Cewar shi Bible ɗin fa za ga saɓanin shi yayi yawa, rikicin sa yayi yawa, ƙaryarsa ta yawa. Duk wasu abubuwa da za ka gani, za ga Bible mugun maƙaryaci ne, saboda dalili da sa littafin Bible ba littafin Ubangiji ba. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam Injila, ma'ana shine suke kiran shi a cikin littafin Bible, suke ce masa Jesus, ma'ana suke ce masa Jesus. Su za mu ga cewar Allah ne ba shi Injila, amma kuma littafin Bible shi kuma da yake an sassaka wasu abubuwan da babu ba sa ciki, sannan kuma sabanin sa yayi yawa, an saka wasu abubuwa da ba sa cikin littafin Bible. Kuma sannan zamu ga cewar gashi nan irin abubuwan da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi, mu'jizinsa da dama, akwai waɗanda ba a zuba a cikin littafin Bible ba, a zuba a Bible ba. Za ga saboda Bible maƙaryaci littafi ne. Wallahi ban taɓa ganin littafi maƙaryaci ba tun da nake, wallahi tallahi sai littafin Bible. Ban taɓa gani ba, saboda littafin Bible littafin da ya ƙarya, wallahi da kasan jinjiri ne ya rubuta shi, ko da jinjiri ne a ce ya rubuta shi ko, wallahi tallahi sai haka. Ƙarya ikitilafa ta yi yawa, ya faɗi wannan ya ce ƙarya ne, ya faɗi littafin Bible duk a ƙarya a nan ta ƙare. In dai kai har tatsuniya akwai a cikin littafin Bible, insha Allah za mu kawo. To tatsuniya ne mana wannan, tatsuniya ne a ce littafin Bible ya faɗi wannan, wa'ana littafi mai gaskiya mai ƙarya ne. Yasa wallahi ba na so ko kaɗan ji an ce ma littafin Bible wai littafi mai gaskiya, wallahi mai ƙarya ne. Ai Qur'ani ne kaɗai ke da wannan abu siffa, Qur'ani ne kaɗai littafi mai gaskiya, amma littafin Bible littafi mai ƙarya ne. Dalilin guda biyu ne. Ya zo a cikin Gospel of Matthew, cikin Gospel of Matthew chapter, ma'ana chapter 1 verse number 6, ma'ana verse number 16. Abinda fa aka ce fa a verse number 16 ɗin nan, abinda aka ce cewa aka yi fa, ma'ana Yusufa ya haifi, ma'ana Yaquba ya haifi Yusuf mijin Maryam, ma'ana wacce ta haifi Jesus ake kiran Jesus, wadda ta haifi wannan, wadda ta haifi Jesus Christ, ma'ana Annabi Isa. Ma'ana Yaquba ya haifi, ma'ana ya haifi Yusufa mijin Maryam, ma'ana wanda ya haifi ma'ana Jesus kenan. To in muka duba anan abin da aka ce Yusufa wanda suke ce mai, duk da ƙarya ne maganan ma, Yusufan da ake cewa shine mijin Maryam ƙarya ne. So amma anan abin da Bible yake cewa ma'ana Yaquba ma'ana shine ya haifi Yusufa mijin Maryam. Mun ji wannan ko? Ya ce shi ya haifi Yusufa mijin Maryam, shi ya haife ta, wadda ta haifi Jesus, wadda ta haifi Jesus. To mun ji ko? A nan ga dai abin da Bible ya ce, ya ce littafin, ma'ana ya ce Yaquba shine mahaifin Yusufa mijin Maryam, wacce ta haifi Jesus, ta haifi Jesus. Mun ji wannan, mun ji tabbas dama lallai kan Nana Maryam alaihi salam ita ta haifi, ma'ana ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To gashi nan a cikin Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16 abinda Bible ya faɗa. Mun ji wannan, ma'ana Yaquba shi ya haifi Yusufa mijin Maryam. Duk da dai ba mijinta bane, amma abinda Bible ya faɗa za mu zo kan shi. Akwai abin da muke so mu kama ne a gurin, mu fito da ƙaryar da Bible. Ina so mu fitar da wata ƙarya ne tukunna anan. Ya ce shi ya haifi, ma'ana Yaquba shi ya haifi ma'ana Yusufa mijin Maryam, ita kuma wacce ta haifi ma'ana Jesus. To mun ji wannan, mun ji dai anan dai gaba ɗaya dai Yusufa nan da ake dangana ma shine mijin Maryam, mun ji an ce Yaquba ne babansa ko? To shikenan. To sai mu tafi kuma, mu tafi cikin Book of Luke chapter 3 verse number 23. Abinda aka ce ma'ana Jesus ya fara da'awa yana kimanin ɗan shekara 30. Sai aka ce ma'ana wanda ake zaton Yusufa, ma'ana Yusufa, ma'ana Yusufa wanda ake cewa, ma'ana shi Yusufan aka ce ɗan Hele, ma'ana ɗan Hele. Ka duba gani fa, Yusufa ɗan Hele. To kuma a can wai ai a wancan ayar, abinda aka ce a waccan aya an ce Yaquba ne babansa. A nan kuma an ce Yusufa ma'ana ɗan Hele, Yusufa ɗan Hele. Za mu ga cewa ɗan ƙarya ne wannan. Kaga cewar ko a nan ai ya ce Yusufa ɗan Hele a cikin Gospel of Luke ɗin nan, a cikin Gospel of Luke chapter, ma'ana chapter 3 verse number 23, ai an ce Yusufa ma'ana ɗan Hele, ɗan Hele aka ce miji Maryam, ma'ana miji Maryam. Za mu ga cewa ƙarya ne, ya ikhtilaf. Kaga a can ai a can Helan, a can Yusufan, a can ayar ya zo a cikin shi waccan aya ta Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16. Ai abin da aka ce a wannan ayar Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16, ai an ce Yusufa, ai an ce dan Yaquba ne, ma'ana dan Yaquba ne, Yaquba ne ya haife shi. Mun ji a wannan aya an ce Yusufa ɗan Yaquba, mun ji ko? To a wannan aya ga abin da aka ce Yusufa ɗan Yaquba a wannan ayar a cikin Gospel of Matthew Chapter 1 verse number 16, ai an ce Yusufa ma'ana ɗan Yaquba, ma'ana Yusufa ma'ana Yaquba ne ya haife shi. To mun ji wannan ayar, mun ji abin da aka ce. To a cikin wannan kuma, wannan ayar kuma a cikin ma'ana Book of Luke chapter 3 verse number 23, ai abin da aka ce Yusufa ɗan Hele. To ban taɓa ganin ɗa da dawo da uwa biyu ba. Ka duba ga ikhtilafu ne wannan. Ai a can ba haka ƙwace mana ba. Ya aka yi littafin Bible ya ce anan kuma? Kaga kenan Bible ya ce mutum yana da uba biyu, ya ce shi Yusufan nan ma yana da uba biyu. Kun ga kenan ƙarya ne, kuma ƙarya ne, wanda ƙarya ne. Annabi Isa, ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ƙarya ne, ƙarya ne. Mahaifiyarsa ba taɓa yin aure ba, ma'ana ba taɓa yin aure ba na Maryam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya halicce shi ne ma'ana ba tare da uba ba, ba tare da uba ba, ba tare da uba ba. Haka Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Isa, domin Allah ya ba mu labari cikakke a littafin Alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin suratul Ali Imran, Allah subhanahu wataala ya ce: "Inna masali Isa indallahi kamasali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun." Ya zo a cikin Alqur'ani chapter 3 verse number 59, Allah yake cewa: "Inna masali Isa indallahi kamasali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun." Lalle misalin Annabi Isa mana kamar misalin Annabi Adam, khalaqahu min turabin, ya halicce shi da ƙasa, mana ga da ƙasa ya ce ya kasance, su kasance. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ma'ana ba dan ba, ma'ana ba da uba, Allah halicce shi ne da ƙudurarsa da ikonsa, kamar yadda halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Za mu ga wannan ayatul Qur'ani ta ƙaryata abinda ake jingina ma a ma'ana mahaifiyar Annabi Isa, ma'ana mahaifiyar Annabi Isa ma'ana tana da miji. A nan gurin kaga, a nan gurin akwai abu guda biyu da Bible ya faɗa. Nan gurin akwai abu guda biyu a cikin wannan Book of Luke chapter 3 verse number 23 ɗin nan, da kuma cikin Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16 ɗin nan. Ayoyin nan guda biyu ai an nuna cewar ita Maryam, an nuna Maryam ai tana da miji, an nuna tana da miji. Ƙarya ne, na Maryam ba taɓa aure ba har ta koma ga Allah subhanahu wataala, ba taɓa aure ba, domin Allah ya bata shine kamar da muka faɗa da ƙudurarsa. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce, ya zo a cikin suratul Maryama, Allah subhanahu wataala yake cewa: "Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun." Suratul Maryama chapter 3, mana chapter 19 verse 35, Allah yake cewa: "Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun." Mana bai kamata Allah ya riƙe da ba. Idza qada amran, yayin zai kaddar wani al'amari, zai yi wani abu, zai ce kun, kawai ya kasance. Za ka amran fa inna ma yaqulu kun fayakun, da zai wani lamari zai ce kasance, kawai kasance, kawai haka yake. Allah subhanahu wataala ba ya da domin kuma Qur'ani ya bamu labari. Allah subhanahu wataala ya zo a cikin suratul Ikhlas, ya zo a cikin suratul Ikhlas, Allah subhanahu wataala ya ce: "Qul huwallahu ahad." Da ya musu ya Rasulullah, Allah ɗaya ne. Allahu samad, abin nufi da bukatu. Lam yalid, Allah bai haifa ba, lam yulad, ko ba a haife shi ba, lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma ya zo a cikin Qur'an chapter 112 verse number 1 to 4, chapter 100 verse number 1 to 4, chapter 112 verse number 1 to 4. Haka Allah subhanahu wataala faɗa mana. Za mu ga cewa wannan abubuwan duk da mutane suke faɗa akan Annabi Isa, Kiristoci ƙarya suke. Mun ji kitila Bible dai asirin sa ya tona, anan makaryaci ne Bible, asirin shi ya tona, ƙarshen ta ƙare, ƙarshen shi ta ƙare, yawa, ƙarshen shi ta ƙare. Bible maƙaryaci ne, domin ya faɗi abubuwan da ba haka ba, ƙarya ne. Ko da mutum ne aka kama shi da ikhtilafat, an san tabbas maƙaryaci ne. To gashi nan asirinsa ya tono, ƙarya ƙarya ke Bible a nan. Wani za mu ɗauka a can? Ɗan ɗan Helan ne za mu ɗauka a matsayin shi ɗan ɗan Helan ne za mu ɗauka shi Yusufan, koko za mu ɗauke shi a matsayin ɗan ɗan Yakuba? Wane ne za mu ɗauka? Muna jiran amsa, sai ku ba mu amsa, domin ƙarya ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam baya da uba, haka Allah ya dace shi, kamar da muka ce Alqur'ani: "Inna masali Isa inda Allahi kama masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala kun fayakun", kamar zuwa cikin suratul Ali Imran chapter 3. Yawa, hisa wannan ƙaryar banza ce kawai. Annabi Bible yayi ƙarya, makaryaci ne, kuma ba daidai ba ne. Duk abin da ya ƙarya ne kawai, mun kama shi da ƙarya. Dan haka a daina ce masa littafi mai gaskiya, a kira shi da littafi maƙaryacin littafi, mana littafi mai ƙarya, domin ga ƙaryar da ku je ku duba wannan abu, in ba ka ba ne ku je ku duba, za ku ga abin da muka kawo. Ga aya nan muna kawo muku ita, kuna gani, kun ji da kanku.
Ku je ku duba a cikin Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16, ku duba a cikin Book of Luke chapter 3 verse number 23, za ku ga wannan magana da muke. Ku je ku duba ga magana da muka yi, haka ne ko ba haka ba ne? Za mu ga cewa littafin Bible makareci ne, makarecin littafi halakarwa yake, domin Alqur'ani ne kadai littafi mai gaskiya wanda baka samun ikhtilaf a cikin sa. Ba za ka taɓa samun a cikin ikhtilaf a cikin Qur'ani ba, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa tun sama da shekara nawa. Allah subhanahu wataala ya faɗa masa yana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa: "Afala tadabbaru alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu ikhtilafan kasira." Allah subhanahu wataala yake cewa ba za ku yi tunani ba, idan da Qur'ani ba daga gurin sa yake ba, da kun samu saɓani mai yawa. To ga littafin Bible nan ɗaya bayan ɗaya muna jin saɓanin da yi, amma Qur'ani babu saɓani, domin Allah ya shaidi Qur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal." Allah subhanahu wataala yake cewa Qur'ani da gaskiya Allah ya sauke shi, kuma da gaskiya sauka. "Wa bil haqqi anzalnahu", da gaskiya muka sauke shi, kuma da gaskiya ya sauka. Za mu ga cewar Alqur'ani mai gaskiya ne, kuma littafi ne mai shiryarwa, mai shirya wanda zai hada ka, zai sada ka zuwa ga wurin Allah subhanahu wataala, ma'ana zai saka ka shiga aljanna Allah madaukakin sarki. Domin littafin Bible makareci ne, makareci nan ba ɗaya, makareci ne, ƙarya ne. Waɗannan maganganun da ya faɗa ƙarya ne. Ga su nan mun kawo, ƙarya ne. Duk da akwai gaskiya a ciki waɗanda za mu ga keɓantattu ne, waɗannan ba su da yawa, amma Bible maƙaryacin littafi, maƙaryaci ne. Gashi nan, ku je ku duba waɗannan ayoyin da muka kawo, ku je ku duba, za ku ga cewar lallai magana da muka faɗa haka take. An rasa Yusuf ɗin, na rasa mahaifinsa, ya ikhtilaf, ya ikhtilaf, gashi nan muna gani. Isa za mu ga cewar Qur'ani shine kaɗai littafi mai gaskiya. Littafin Bible ƙarya ne, ba littafi ba ne mai gaskiya. Sannan kuma mu ƙara zuwa mu ƙara dubawa, ya zo a Second Kings chapter 8 verse number 26. Shi nan a nan Ahaziya, wani ne Ahaziya, an ce ya zama sarki yana shekara 22. Ahaziya mana ya ci sarauta a Isra'il yana shekara 20 da mana 22, 22. To mun ga cewar a nan gurin ɗan shekara 22 ya zama sarki. Ahaziya ɗan shekara 22 ya zama sarki. Mun ji wannan magana, 22 ya zama sarki a cikin wannan ayar, a cikin Second Kings chapter 8 verse number 26, an ce Ahazi ya zama sarki yana ɗan shekara 22. Mun ji wannan magana. Ya kamata a ce in dai mutum ne ko mutum ne mai gaskiya, in dai magana a daina samun ikhtilaf, a daina. Amma wai bar gashi nan ka gani, ya ƙarya kawai. An ce ya zama sarki yana kimanin ɗan shekara 22, kuma sannan mahaifiyarsa masu ita ce Ataliya, ma'ana mahaifiyarsa ita ce Ataliya jika Umri, jika Umri, jika Umri. Ma'ana ya zama sarki yana ɗan kimanin shekara 22, kuma sannan sunan mahaifiyarsa Ataliya jika Umari. Mun ji wannan ko? Jika Umari. To alhamdulillah, mun ji wannan dai. A cikin wannan Second Kings chapter 8 verse number 26, an ce Ahaziya ya zama sarki yana ɗan kimanin shekara 22, sannan ma'ana sunan mahaifiyarsa Ataliya jika Umuri, jika Umuri. Mun ji wannan, mun ji abubuwan da aka ce a ɗan shekara 22 a cikin wannan ayar aka ce ya zama sarki. Ya zo a cikin Second Kings chapter 8 verse number 26. To sai mu je mu duba mu gani. Ai ya ce a haka akai ko? Yau wato alhamdulillah. To sai mu je kuma aya ta gaba mu ga cewar yaya haka za a samu saɓani ko babu saɓani. Shi dai Qur'ani Allah ya ce: "Afala tadabburuna alquran walau kana min indi ghayri llahi fihi ikhtilafan kasira." Allah ce ba za ku yi tunani ba, idan da Qur'ani ba da gurin sa yake ba, da an samu saɓani mai yawa. To sai mu je mu duba mu ga cewar mun ji abin da wannan ayar ta faɗa, mun ji abin da wannan ayar ta faɗa. Second Kings chapter 8 verse number 26, an ce Ahaziya ya zama sarki ya ɗan shekara 22, sunan mahaifiyarsa Ataliya jika Umuri, sunan mahaifiyarsa Ataliya jika Umuri. To yanzu abin da za mu je aya ta gaba kuma mu duba mu ga cewar yaya ake. Mun ji dai maganar Qur'ani, mun ji maganar Qur'ani. To abinda a wannan kuma ayar abin da aka ce, a wannan ayar abin da aka ce Ahaziya ya zo a cikin Second Chronicles chapter 22 verse number 2. A cikin wannan ayar, Second Chronicles chapter 22 verse number 2, an ce Ahazi ya zama sarki yana ɗan kimanin shekara 42, yana ɗan kimanin shekara 42. Ma'ana sunan mahaifiyarsa Ataliya jika Umri, jika Umri. Ka duba ga wata wannan ƙarya ne wala.
Wani ce da ƙarya ce. A nan fa abin da aka ce ya zama sarki yana ɗan kimanin shekara 42. A cikin wannan ayar da muke ganin ta, ga ta nan a cikin wannan ayar ta littafin Bible ɗin nan, a cikin wannan ayar ta littafin Bible, ga ta nan, Second Chronicles chapter 22 verse number 2. Abinda aka ce ya zama sarki Ahaziya, sarkin Isra'il Ahazi, amana Isra'il Ahaziya yana ɗan kimanin shekara 42, 42. Ma'ana su mahaifiyarsa sunanta Atale Jika Omari, Jika Omari. To ne za mu ɗauka kenan? Wancan ɗin za mu ɗauka ko wannan ɗan shekara 22 za mu ɗauka ko ɗan shekara 42? Wani za mu ɗauka ne? Kowa mu amsa. A can cikin waccan ayar ai ba haka aka ce ba. A Second Kings chapter 8 verse number 26.